Yanzu a Kano za ka iya yin digiri a 15,000, 13,000 a makarantunmu da muke da su irin su KUT da Northwest. Duk rintsi duk wahala ya zamana a ce kana da abin yi domin ka tsira da mutuncinka. Don yanzu a garin nan in baka da abin yi, leda ma ta fi ka amfani a gurin al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa.
Abin da yake tafe da ni shine na zo ne in yaba wa mai girma gwamna bisa ayyukan da yake na alkhairi a jihar Kano. Dalilin zuwa na wannan kafa kenan domin in yaba masa.
Ka ce ka zo ka yaba masa, bayan kuma wasu na ganin cewa har yanzu fa ba wani aiki kuka yi na a zo a gani ba.
Wannan 'yan adawa ne, ba za su rasa abin faɗa ba saboda adawar da suke. Amma magana ta gaskiya tsakani da Allah, in ka duba abin da mai girma gwamna yake a jihar Kano, ka san jajirtaccen gwamna ne, kuma mutanen jihar Kano ba su yi zaɓen tumun dare ba. Ko a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In kika duba da ɓangare na ilimi kawai in ka ɗauka a jihar Kano, ka san mutanen jihar Kano ba su yi zaɓen tumun dare ba.
To kuna maganar musamman harkar ilimi da aka fitar da yara ƙasashen ƙetare. Me yasa wasu suna ganin me yasa ba za a zo a bunƙasa harkar ilimi na ƙasar nan ba har da za a ɗauki wasu a ce an fitar da su ƙasar waje?
To wannan masu wannan maganar su ma kin ga adawa ce. A maganar kai yara makaranta, maganar kai bunƙasa ilimi a cikin gida, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari duba da yanda ya biya wa ɗaliban BUK su 7,000 kuɗin makaranta. Especially a cikin wannan hali da ƙasar take ciki, inda bai biya musu ba, ina mai tabbatar miki cewa da wasu har yanzu ba su san inda za su samu su biya wannan kuɗin makaranta ba. Sannan kuma ki duba ki ga yadda aka mayar da kuɗin makaranta wata institution wanda take under state aka mayar da ita 50%. Yanzu a Kano za ka iya yin digiri a 15,000, 13,000 a makarantunmu da muke da su irin su KUT da Northwest.
Wasu suna ganin su fa har yanzu ba su san wannan maganar da ake faɗa.
Wannan maganar duk 'yan adawa ne wannan. Ina kira ga mutanen jihar Kano da kar su yi duba da maganganun 'yan adawa, su yi duba da kawai ayyukan da gwamna yake yi a harkar ilimi a jihar Kano. Sannan kuma ina kira da mutane da su jajirce wajen goya wa wannan gwamnati baya domin tabbatar da aikin alkhairin da ta ɗauko a jihar Kano.
Wasu ayyuka ne za ka iya bayyana wa cewa gwamnan jihar Kano naku da kake tutiya ya yi?
A ayyukan suna da yawa, lokaci ba zai bari a faɗe su ba, amma zan iya faɗar wasu daga cikinsu. Kamar na faɗi biya wa yara kuɗin makaranta, akwai ayyuka birjik da gwamna ya yi su a jihar Kano wanda in dai ɗan Kano ne kai cikakke mai son ci gaban jihar Kano, ka san Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari. Especially wannan wanda kwamandan Hisba da yake jagorantar wannan abu da ake na alkhairi a jihar Kano, ana kawo ƙarshen ɓata gari a jihar Kano da baɗala da ake a jihar Kano, ana ƙoƙarin kawo ƙarshen ta. Duk wanda kika ga baya goyon bayan abin da Hisba suke yi, to gaskiyar lamari direct zan iya mai shaida ba mutumin kirki ba ne.
Kuna ta yaba wa gwamnan ku bayan har yanzu kujerar ma ba a tabbatar da cewa tashi bace ko ba tashi bace.
To wannan insha Allahu magana ce ta kotu. Kuma da yardar Allah muna fata Ubangiji Allah zai ba mu nasara a kotun ɗaukaka ƙara da Supreme Court. Muna nan muna addu'a ba dare ba rana. Mutanen jihar Kano sun tashi tsaye domin su tabbatar da gwamnan da suka zaɓa, kotu ta tabbatar da shi.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona shine ina taya ɗan majalisar tarayya na Kumbotso, Honorable Idris Ɗankawu, bisa da nasarar da ya samu a kotun ɗaukaka ƙara. Sannan ina kira a gare shi da ya duba mu matasa da muka yi wahala ba dare ba rana wajen tabbatar da nasararsa. Kar ya zamana cewa an riga yanzu an tabbatar da shi, ya zo kuma bai yi abin da ya dace ba. Duk da dai muna da yaƙinin insha Allahu zai kawo mana canji a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso. An ce matasa su ne gadon bayan al'umma, to ya kamata matasanmu su tashi tsaye su shigo siyasa. Sannan ina kira ga matasanmu, kar ka sake a wannan zamanin ya zamana baka da abin yi. Duk rintsi duk wahala ya zamana a ce kana da abin yi domin ka tsira da mutuncinka. Don yanzu a garin nan in baka da abin yi, Leda ma ta fi ka amfani a gurin al'umma.